Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, 'yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Yabo da jinjina ya tabbata ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gumbawa ɗiban fari, ba a kwanna mu ba an tashi da mu. To, akwai wasu abubuwa da ke faruwa da wasu 'yan soki burudu da suke yi. Farko dai tukunna bari in fara da godiya na musamman bisa irin karamci, jinjinawa, ƙauna da aka yi wa shi mai girma Chief of Staff Alhaji Abubakar Inuwa Kari Matawallen Nafaɗa. Lallai duniya ta yadda, ta aminta, ta kuma shaida cewa dattijo ne, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma ina mai tabbatarwa waɗannan gungun da suka ce za su sa shi a gaba, wallahi ba da shi suke ba, da Allah suke. Akwai waɗanda musamman sun shirya wani clique. Jagoran clique ɗin shine Sa'idu Ahmad Alƙali. In ka ga dama ka yi ƙuli-ƙulin kubura da ni. Yana daga cikin wanda yake jagorantar team ɗin domin su ga cewa sun cire Chief of Staff a inda yake, su ga cewa duk yanda za a yi sun haɗa shi da mai girma gwamna. Shi kuma mai girma gwamna da yake dattijo ne, adali ne, mutumin kirki ne, mutum ne na ƙwarai. Ya ce hassada ce ta yi yawa da son zuciya. A wannan clique ɗin, wallahi tallahi, wallahi a wannan clique ɗin babu wanda ya kai shi Chief of Staff Alhaji Abubakar Inuwa Kari mutunci, daraja, martaba, farin jini, kwarjini, ɗaukaka. Kuma dukkan abin da suke masa, wallahi tallahi take ne. Da yardar Allah, muna masu tabbatar muku da ba za ku taɓa ganin abin da kuke so ba. Shi mai girma gwamna ya fi ku sanin me yake yi. Shi mai girma gwamna dattijo ne, mai dattako, wanda ya san ya kamata. Shi mai girma gwamna ya san amfanin shi, ya san yadda yake a gare shi, ya yadda da amincin shi, ya yadda da amanarsa. A ko da yaushe mutum ne wanda shi ya dogara da Allah. Shi Chief of Staff Alhaji Abubakar Inuwa Kari Matawallen Nafaɗa. Babu yanda kuka iya da shi. Duk abin da za ku yi ba da shi kuke ba, da Allah kuke. Akwai wani abun mamaki, abun kaico da na gani, ko wani dattijo wanda muka ɗauka a matsayin uba. Muka ga yana biyewa direbobin sheɗan. Wannan abun ya fi bani mamaki. Wannan abun ya fi bani takaici. Ba don komai ba, saboda su wannan clique ɗin babu wanda ya fi shi iya siyasa, babu wanda ya fi shi shekaru, babu wanda kuma ya san karamci da mutunci fiye da shi. Amma kuma sai gashi a ko da yaushe shi sheɗan bai fi ƙarfi ya driving mutum ba, saboda mun san sheɗan yana da direbansa na jihar Gombe, yana da wakilinsa. To wannan wakili, ina mai ƙara tabbatar maka, wallahi tallahi Chief of Staff kafin Allah ne. Kuna so ku ga cewa ya bar wurin domin ku munafurci mai girma gwamna, ku ha'inci mai girma gwamna, ku jawo mai girma gwamna tasku, ku raba shi da mutane, saboda kun san cewa ku ba kwa tare da mutane. Saboda kun san cewa shi ne babban material wanda idan aka cire shi a wannan gwamnatin, gwamnatin ta samu matsala. To Allah ba zai ba ku nasara da sa'a ba. Abun godiya da jin daɗi da yake shi mai girma gwamna ya sani, ya san niyyarsu, ya san shirinsu, ya san sharre-sharratansu, sannan kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da haska masa, Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna masa. Shi kuma Chief of Staff da yake mutum ne wanda ya dogara ga Allah, yana samun addu'a na al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana taimakawa al'umma. Ba ma shakka, ba ma makawa, a wannan gwamnatin gabaki ɗayanta babu mutumin da yake taimakawa mutane kamar Chief of Staff. Babu mutumin da yake mutunta mutane kamar Chief of Staff. Babu mutumin da a ko da yaushe ya ga ya kare wa gwamna kima da daraja kamar Chief of Staff. Mai girma gwamna, ina mai jin daɗi, ina farin ciki da yake ka san niyyarsu, kuma ka san manufarsu, kuma ka san ba masu ƙaunar ka ba ne. Yaushe ne mutumin da zai ce wai Chief of Staff ba ɗan siyasa ba ne? Mutumin da ya riƙe national, yana da a party APC, yana daga cikin National Working Committee. Ina kuke ba kwana Allah ya bashi ba?
Sannan kuma idan ku ba ku sani ba, mu mun sani, kuma za mu gaya muku. Ya taka rawa a primaries ɗin mai girma gwamna. Allah ne ya kawo mai girma gwamna, sanadiyyar shi Allah ya kawo gwamna. Ba ku yi wa gwamna abin da shi chief of staff ya mar ba. Ba ku masa ƙarancin da chief of staff ya mar ba. Ba ku masa darajar da chief of staff ya daraja shi ba. Sannan ba ku masa aikin da chief of staff ya masa ba. Taka mai girma gwamna, ina yi wa Allah godiya. Ina cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi da yake ka gane shirin, kuma ka gane ina shirin ya nufa, kuma ka gane me ake nufi, kuma ka gane cewa ƙaunarka ne ba a yi, kuma ka gane cewa lapses ɗinka ake so, saboda bari a ɗauke maka attacker, defender, goalkeeper ka, wanda kuma duk ya fi su amfani. Shi ne attacker, shi ne goalkeeper, shi ne defender. Chief of staff Matawallen Na Faɗa. Duk mutumin da ya ce zai taɓa kimarka da darajarka da martabarka, wallahi tallahi ko tsayinsa daga ƙasa ya taɓa sama, wallahi tallahi ba za mu bar shi ba. Saboda kana mutunta mu, kana daraja mu, kana martaba mu, sannan a ko da yaushe kai baka da buri illa ka ga wannan gwamnatin ta ci gaba, illa ka ga mai girma gwamna yana cikin samun nasarori, illa ka ga a ko da yaushe yanda za ka yi abin da za ka yi domin ka siya wa shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutunci, ka kuma kare mutuncin shi da darajarsa da martabarsa. Kuma wallahi tallahi billahi shi ma ya sani. Alhamdulillah, mai girma gwamna, ina cikin farin ciki a ko da yaushe idan na ji mun yi irin wannan tattaunawa da yake ka gane shirinsu azzalumai ne, ka gane shirinsu munafukai ne, ka gane shirinsu mahassada ne, ka gane shirinsu suna so su ƙara matsowa jikinka domin su cutar da kai. Babban burinsu idan shi chief of staff bai bar wurin ba, ba za su samu yadda suke buƙata ba. Shi yasa a ko da yaushe idan aka ce chief of staff ya yi tafiya, sai ka ji ana gwamna ya kori chief of staff. A ko da yaushe karnukan farautansu sai ga suna zuwa lungu saƙo, majalisa majalisa, domin su ga sun ɓata dattijon nan, sun masa yarfe, sun masa ƙarya. Shi chief of staff kuma Allah ba zai ba su nasara da sa'a ba. An ce chief of staff shi yake zuga su Habu Mu'azu. An ce chief of staff idan Bola Ahmed Tinubu ya faɗi a primaries ko Bola Ahmed Tinubu ya ci primaries, an ce chief of staff ya buɗi baki ya yi magana, ya ce yana jira Bola Ahmed Tinubu yana cin primaries zai rabu da mai girma gwamna, zai bar ma gwamnatin gabaki ɗaya. Duk wannan sharrin an yi shi. An zo an ce chief of staff yana munafurta kan mai girma gwamna, ka ce ba gaskiya ba ne, ka ce ƙarya ne. Chief of staff, Allah yana ganin zuciyarsa, Allah kuma ya ga yanda yake. Akwai kuma addu'an iyaye a kan shi, akwai kuma addu'o'i na talakawa a kan shi, ba don komai ba saboda taimakawa talaka da yake, taimakawa al'umma da yake, wanda bai da bambancin yare ko addini ko aƙida. Wannan lacca da nake gabatarwa a yanzu, dama takenta ahir ɗinku shaiɗanu, kuma wallahi buƙatar su kuma taɓa zuwa biya ba. Kuma muna yi wa shi chief of staff addu'a. Allah Ubangiji ya sa idan Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ƙasar nan, ya ba shi minista mafi girma wanda zai taimaki al'ummansa, don a ko da yaushe bai da buri illa ya ga ya taimaki al'umma, ba tare da na san ka ko ya san ka ba, a'a, shi dai kullum yaushe ne zai yi abin da talaka zai amfana da shi ya ji daɗi. To dukanku muna da tarihin rayuwarku. Yau da a ce babu chief of staff a wannan gwamnatin, da wallahi tallahi yadda kake ta ji a baya ana wane ya ajiye, wane ya bari, wane ya tafi, wane ya yi fushi. Na rantse da Allah, da babu chief of staff haka a gwamnatin nan, ina ganin mai girma gwamna idan ya juya mu uku kawai zai iya gani. Da irina, da ADC, da Aminu Yuguda, da what do you call wannan, menene sunansa? Waye ne sunansa? Waye? Ya yaba ba. Da irin su menene sauransu. Muna nan dai da yawa ire-irenmu wanda za ka iya gani kawai idan ka juya za ka gan mu a bayan ka, mu ne kwamandodi. Mu ko ba za mu bar ka ba. A ko da yaushe huɗubar chief of staff ita ce duk abin da za ku yi Khalid, ku tabbatar da cewa kun yi abu na tsakani da Allah, kar ku yi abu na ci amana. Yau muna koyi Da irin abun da ya ɗaura mu, da irin wa'azin da yake mana, da kuma irin faɗakar da mu da yake yi. Akwai wani abun da mutane ba sa ganewa. Ni Chief of Staff ɗan uwana ne na jini na kusa da kusa. To babu wani mahaluki ko wata mahalukiya da ta isa ce wai a wurin za ta yi blocking ɗina ko zai yi blocking ɗina. Wallahi tallahi babu shi. Akwai wanda aka ce a ko da yaushe yana yi wa mutane baƙin ciki da hassada, shi baya so ya ga kowa da Chief of Staff. To ni ya kamata ya sani, Chief of Staff ɗan uwana ne na jini na ƙud da ƙud. Idan bai sani ba ya je ya tambaya. Chief of Staff, Allah Ubangiji ya maka jagora, ya biya maka bukatunka duniya da lahira, ya raba ka da tsautsayi, masifa, bala'i, hau, ya ba ka katangan ƙarfe da tsinannu da la'anannu. Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙara haɗa kanku da kai da mai girma gwamna. Abu na gaba, mai girma gwamna, a ko da yaushe babu gudu babu ja da baya. Muna tare da kai dubu bisa dubu, ɗari bisa ɗari, ba don komai ba, saboda ka yi abin da muke alfahari da kai, ka yi abin da ba za mu taɓa mantawa da kai ba, ka yi abin da a tarihin Gombe ruwa, iska, guguwa, hadiri ba zai taɓa wanke shi ba. Kai ne gwamna na farko wanda ya fi kusanci da talaka. Kai ne gwamna na farko wanda yake ɗaukar lokaci na musamman, wata 2, 3, 4, ya je ya zauna ya gaya wa al'ummar jihar Gombe ga abin da ya shigo, ga abin da muka yi da kuɗaɗen ku. A matsayina na shugaba jagora, a kaf iya bincike da muka yi a Najeriya, babu gwamnan da yake yin haka. Sannan kullu yaumin babu gwamnan da aka yi a Gombe a cikin ƙanƙanin lokaci talaka ya gani a ƙasa, kuma yake ci gaba da gani a ƙasa, kuma talaka yake amfana da abun har inda yake. Kwanakin baya mun ji wani ɗan harigido, ɗan zari ruga, fitsararre, ɗan renin wayo, wai shi ɗan iska, wai shi ya fi ƙarfin kowa, wai shi ba to ko ɗan damusa ne shi. Muna daidai da shi idan ya taɓa kiman mai girma gwamna ko ya taɓa darajar mai girma gwamna. Yaushe ne ne za a zo ana raina mana wayo? Mutane da dama kuna can kuna bariki kuna kwance, wai sai lokaci ya yi ne saboda demokuraɗiyya, wai za ku zo ku nuna mana cewa wai ku fitsararru ne, marasa kunya ne. To muna daidai da ku a duk yanda kuka zo. Akwai wani na musamman wanda ya ce wai zai sa a casa ni. To don darajar manzon Allah, don ya Rasulillahi, idan bai sa aka casa ni ba, Allah Ubangiji ya tsine masa albarka. Bayan nan, mai girma gwamna, muna tare da kai. Dukkan wani fitsararre, duk wani area boys da yake ganin shi shege ne, da yake ganin ɗan iska ne, da yake ganin ya fi ƙarfinka, da yake ganin ɗan rashin kunya ne, da yake ganin bai da ganin mutunci da daraja da martaba na manyan mutane, wanda muna da tarihin yanda suke da 'yan uwansa, muna da tarihin yanda Barden Gombe ya rasu mai albarka, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah Ubangiji ya ƙara haska mar kabarinsa. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Gombawa, idan muka kuskura muka zaɓi ɗan Barde, misali, ƙuri'a ko da 10 ce ta zaɓi ɗan Barde, na rantse da Allah ranar gobe kiyama sai Allah ya kama mu, sai Allah ya kama ku. Saboda ɗan Barde baya daga cikin shugabanni wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni mu zaɓa. Dukkan mutumin da yake ja kuma akan haka, a duk lokacin da ya shirya ya kira ni, mu zo za mu zauna mu yi debate. Ɗan Barde ba shugaba ba ne wanda Annabi ya yi mana nuni mu zaɓa. Ɗan Barde ba shugaba ba ne wanda addinin Musulunci ya mana nuni mu zaɓa. Ɗan Barde ba shugaba ba ne wanda addinin Christianity ya nuna mana domin mu zaɓa. Ɗan Barde ɗan tasha ne. Ɗan Barde fitsararre ne. Ɗan Barde yana ganin shi ya fi ƙarfin kowa. Ya shigo siyasa. Da yardar Allah, za mu nuna mar yadda ake yin ta. Za mu nuna mar ya san inda zai fitsarancin. Bai isa ya shigo ya ce mu zai mana ba. Duk mutumin da ya rena manyanmu a Gombe, wallahi tallahi ba za mu ɗaga masa ƙafa ba. A ce wai yau duk girman faɗin Gombe da lungu da saƙo, wai babu wanda ya isa yi wa ɗan Barde magana yi? Wannan wani irin rayuwa ne? Wai yau akwai wasu abokananmu da muke mutunci, muke hulɗa da su na amana. Yaran Jamilu, wanda da Allah ya ba wa shi ɗan Barde, Jamilun bai samu ba. Sai suka ce bari su yi mubaya'a su neme shi.
Wai sai ce baya buƙatan su, baya buƙatan ire-iren su. Ina mai ƙara kira da babban murya mutanen Jamilu. Wallahi, tallahi, billahi, kar ku riga wa mutumin nan. Idan ya ce zai ci gaba da taka ku, ku murje shi. Bayan kun murje shi, kun haɗa shi kamar tunku, ku lashe shi, ku yi wurgi da shi. Duk mutumin da ya nuna mai gidanku bai kai ba, bai isa ba, kuma wai duk mutumin da zai ce duk wani wanda yake ɓangaren Jamilu ba na son shi, kuma zan ci zaɓe, haka kai da Allah? Za ka ci zaɓen da tsageranci ne? Ko za ka ci zaɓen da jahilci da rashin sanin addini? Ko za ka ci zaɓen da fitsaranci? Ko za ka ci zaɓen da cin mutuncin mutane? Yaushe ne za ka kira shugaba ɓarawo ɗan fashi? To dole tun da ka kira shugaba ɓarawo ɗan fashi, babu tsinanne irinka. Idan ka fasa mini wani abu ne Khalid, Allah ya isa ban yafe ba. Idan ka bar ni na kwana da raina, Allah ya tsine maka albarka. Assalamu alaikum.